Bambancin a fili yake, duk abin da ya raba annabi ba ƙarami ba ne al'umma. Bambancin a fili yake, dukkan abin da ya raba annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Bambancin a fili yake, dukkan abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Bambancin a fili yake, duk abin da ya raba annabi ba ƙarami ba ne al'umma. Na fara da sunan makagin kowa wanda ya yi duniya, mai wahadaniya Zuljalali tabaraka bani duk shari'a. Ƙara mun basira da ilmi in ta yabo ga mai gaskiya, Ahmadu Sayyidul Anbiya, wanda ya zama babu ya shi koma a ina a ba Fatima. Allah ƙara tsira ga annabi haifaffe na garin Maka, wanda aka yi mar izinin komawa can Madina haka. Alaye ka samun sahabbai duka da shi suka ɗaukaka, matayen sama na saka, har shirafa manya jininsu daban yake walla sun girmama. Ba na mance babbar taska ta auliya jirgin Nuhu, ya khutubul makhatum shakti jani ina yi ma madahu. Da jiyali abun ƙauna Abdul Qadir jinin Salihu, Shakbar hama ya madihu. Sai maulan mu ɗan Uthman Sharif Rabi'u shi yayi zuma.
Bambancin a fili yake, dukkan abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Limami na limamai ya Shehu Imamu na zobara, Baba gun Muhammad Fatihu har da Jazuli mai fikira. Allah ya yi ma baiwa hidimar manzo nan ka gagara, domin sai da Zahara a ƙara dai shiga lamarinmu saboda Habibu ɗan Fatima. Salamu alaika ya mai liwa ilhamdu nabiyyi nai sallama, mai Allah da bayin Allah annabi kai ka je can sama. Da kai ilahu ya tsara koma mai ƙwarai a ba Fatima, ya rahama ta Allahuma, na ga dukan abin da ya rabe ka to shi yake girmama. Allah ya yi yo annabawa 124,000 haka, a ciki sai ya ware manzanni 313 duka. Bayan nan yake biyar ulul azumi cikar ɗaukaka. Ƙur'ani ya ce wa minka wa min Nuhin wa Musa wa Ibrahim wa Isa ɗan Maryama.
Bambancin a fili yake, dukkan abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Su hamsan nan duk cikin manzanni baya su kunjiya, Allah kuma sai ya daɗa ware Mahamudu mai shirya, ya zama shugaba na ulul azumi ku ji shugaban duniya, babu irin shi kaf nahiya. Allah shi kaɗai ya fi so ya fi ƙauna shugaban al'umma. Dukkan abin da ya rabu annabu ba ƙarami ba ne al'umma, littafi da aike da zamani ‘ya'ya suna can sama, da walidai da mata na har jikokin shi ba gardama, gari haɗa da raudar shi ma, to har ma masallacin shi babu yasu gwanin rahama.
Ko da ‘yan kaɗan ne za mu yi duka bayani ga jama'a, domin dai su gane cewa ya yi daban gwanin fara'a. Shi in dai ka raɓu da shi to a ɓangaren baka da sa'a, biyar na biyu ba a ba'a. Kowa ya yi tabinsa sau da ƙafa domin biɗar lalama.
Bambancin a fili yake, dukkan abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Farko dai mu ɗauki mahaifan annabi mai gidan Ka'abu, inda ya har iyaye ne to babu irinsu duk kutubu. Allah sai da ya tace ya zaɓo su cikin hujubu, shi ya yabe su laraibu. Wa walidin wa ma walada wa taqallubuka babu gardama. Garin abin yabo Allah ya ce mai Ummul qura haka, babu garin da ya yi daraja koko isa ya garin Maka. Wato rabuwar shi da manzo ne ya sanya ya ɗaukaka, zancen haka ne na zaka. Je ka wajen malamai ka musu su'ali a cikin hikima. Sannan yaran Arabiya Allah ya yi dukan martaba, saboda yaran annabi ne shi yasa ya fi yaruka haiba. Yaran aljanna ne yaran Alƙur'ani abin yaba, zani faɗi babu fargaba. Billahi lazi rabuwar shi da annabi ne yasa ya yi sama.
Bambancin a fili yake, dukkan abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Matayen shafi'ul wara manzon Allah abin ambata, su ba wai irin sauran mataye ne ba ku gasgata. A suratul Ahzab ya nisa annabi ya suffata, sun zarce dukan mata. Lastunna ka ahadin minan nisa'i in ji mai sama. Kuma ya ƙara cewa wa azwajuhu ummahatuhum, matan shugaba ai iyayen dukan muminai ne fakam. Aisha yagun Abubakar ce amma uwa gare shi na'am, kun ji fa al'umma 'yan adam, in ba rabuwarsu da annabi ba ba a hakan har sama. To kuma sai mu dawo ‘ya'yan annabi ko na ce ahalul baitin rasuli kenan, su ma sun fi na kowa tun azal. Allah ya tsarkake su ba su da datti ɗan uwa akil, ga maganar tashi maulal. Innama yuridu Allahu liyuzhiba ankum na gama. Bambancin a fili yake, duk abin da ya raba annabi ba ƙarami ba ne al'umma. Gangara gurin sahaban manzon Allah gwani kibla, Allah ya yabe su Ƙur'ani ma ya faɗa ƙala. Radiyallahu anhum wa radu anhu ba su ba shagala. Muhammadun Rasulullah har can ashidda wa alal kuffar bainahum ruhama. Wato taqaddim ta akhir nai ayar ƙarshe da na faɗi, dukkan ɗalibin ilimi ya sani sahaban nabi mu'ti. Akwai tsananta wa kafirai sosai sosai, saka mun kiɗi, zana yabe su ko ba kiɗi. Na san kun sani rabuwarsu da annabi ne suka yi ta sama. Zamanin ma'aikin Allah babu irinsa aikun sani, Sayyidina Rasulullah ya ce khairul quruni karni. Wannan zamani darajarsa akwai tarin yawa na sani, duka dalilin samadani.
Allah sai ya girmama zamani har rantsuwa yayi ma.
Bambancin a fili yake, duka abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Littafin da Allah ya saukar ma sayyidul anam aqibu, wato Alƙur'ani mai girma ya wuce duk kutubu. Dukkan littafan nasu an tare cikinsa ba raibu, inda baka a hujubu za ka fahimta da gaske, je ka yi tafakkuri cikin lalama. Al'ummar sama ta sha bamban da ta sauran al'ummar. Kuntum khaira umma ukhrijat lin-nas in ji qahar. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Dan haka dole mi alfahar. Ko ranar kiyama mu ne fari shiga gidan rahama. Aikin shugaba kulliya ne ba yanki ba sayidu, kafin shi sai dai a baiwa manzo sashi na wahidu. Ba shi da ikon da zai kira wasu bayan nashi kwai ka'idu, amma shugaban zuhudu wa ma arsalnaka illa kafatan silar rahama.
Bambancin a fili yake, duka abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Shi duk duniya aka ce ya kira, wallahi ba shamaki, ya yi kira cikin harami ɗan Abdullahi kai aiki. Sannan har waje hilli kenan ya kai ƙauye da bariki, ɗa'ifa bai bari ba ciki. Sham har Rumi saƙon ya je, Islam duka ya fansama. Raudar shugaba ma'ana inda ma yake cikin rahama, babu waje da yake da girma ne haka ne ƙwarai al'umma. Domin jasadin annabin Allah ne nan agun kunjima, kuma ya fi su ba gardama. Inda yi kai du'a'i a wannan guto ɗan uwa an gama. Lallai raudar shugaba ta zarce ɗakin Ka'aba kunjiya, domin Ka'aba ɗakin Allah ne mai wahadaniya. Amma ba ciki yake zaune ba in ka faɗi kai makaniya, annabi shi kwa ba tambaya. Kowa ya sani a cikin rauda yake kunga ta girmama.
Bambancin a fili yake, duka abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Takalmin ma'aikin Allah ya girmama kun san haka. Ahmadu ya je da shi wajen nan da babu wanda ya je duka. Annabi Musa a duniya ne ya yi roƙon gwanin ɗaukaka, ya so ne ya ga mai duka. Rabbi ya ce da shi lantarani bai gan shi ba ya al'umma. Kuma tsakanin mumbari da gidan manzan sirrin duka, duk wanda ya samu shiga to ya shiga aljanna ne haka. Fili ne a nan duniya amma ya samu duk ɗaukaka, alaƙa ta ne da mai maka. Sai ya samu wannan mukami mu mun yarda ba gardama. Ƙur'ani gida bi shi ma ya rabu ‘yan uwa kun sani, surorin ciki kenan wata ana kiranta ne madani, wata kuwa sai ka ji an ce makiya a duk zamani, annabi ne silar haka ne, dukkan inda yake to nan ne zai samu duk girmama.
Bambancin a fili yake, duka abin da ya Rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Sannan za mu je gun ɗabi'un annabi Taha mai kyan sufa. Allah ya ce suna da girma sosai, garkuwan shurafa. Babu ɗabi'a ɗaya da Allah ya ce da girma cikin sifa sai a ta shugaban khulafa. Wa innaka la'ala khuluqin azimun, shugaban umma. Dukkan rayuwa rayuwa ce, amma dai ku zo al'umma, sai dai rayuwar da ta rabu Habibullahi ta yi sama. Allah har rantsuwa ya yi da ta Ahmad sahibul himma. Ƙur'an ya raba gardama, la'amruka innahum fi sakharatil mauti, ƙwarai al'umma. Dangina abin da yawa kuma ba ilimi gare na haka, tsantsar san habibi ya sa na yi zancen nan tabbas duka. Kowa ya yi taka tsantsan a janibin nabi mai maka, idan ka ƙi shi ka halaka. San dukkan abin da ya rabu da manzo wajibi ne kuma. Bambancin a fili yake, duk abin da ya raba annabi ba ƙarami ba ne al'umma. Duk abin da yau aka ce ma na Taha ne sayyidul arab, ko kuma an ka ce maka ai ya rabu da shugaba Akib, to ya kai masoyi ba a yin sakaci da shi sai ladab. Al'adabu thumma al'adab, wannan haddara ba a yi mata ganganci, in ji mai sama. Duk wasu masu yin magana mara daɗi kan abun kwaikwaya, to Allah suke tsokana, kuma in ya riƙe su ba kwaciya. Mu dai mun yi imani manzo shine sama kulliya, ba ma gardama tun jiya. Dukkan wanda bai yarda ba da shi da tabara kwai rigima. Ya sai dalwara kai shaida ni dai kai nawa baituka, sannan ni ina kishi da son komai ya rabe ka. Samsam bani layin waɗanda suke inkari azantuka, na roƙe ka ya mai maka. Babana mahaifi ku ƙara saka masa bargunar rahama.
Bambancin a fili yake, dukkan abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Maulana Sharif Saleh sanninka Ubangida ka gama, lami lafiya hadimin manzo mai saita mumi sama. Na roƙonka ya sidi sanya umman taku ita Fatima, tai ta kula da takwarar ta ma. Ina nufin Batula Sharifa kenan a fadar ta tajima. Ya mahabubu in kai min izini nan gun ƙwarai zan tsaya, domin ba fasaha guna ga ilimin gaya ta waya. Mai ƙaunar ka ne nan wakilin jikanka babu tambaya, Bashiru ‘yan taja kunjiya. Ikara shi ne garin mukani ga Rabi'u ‘yan taja ne kuma.
Bambancin a fili yake, dukkan abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Bambancin a fili yake, duk abin da ya raba annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Bambancin a fili yake, dukkan abin da ya rabu annabi ba ƙarami ba ne al'umma.
Bambancin a fili yake, duk abin da ya raba annabi ba ƙarami.